Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugabannin Najeriya na shirye-shirye domin halartar jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da ya rasu a birnin London. Tawagar shugaban ƙasa ta isa birnin London domin rakiyar marigayin zuwa Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da hutu domin alhini na rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Yayin da jam'iyyar APC ta lashe dukkanin kujeru na shugabannin ƙananan hukumomi da mafi yawan kansiloli a jihar Legas. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Litinin 19 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Yuni na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran manyan tsaffin Najeriya na shirin halartar jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya rasu jiya a birnin London. Ana sa ran za a yi jana'izar marigayin yau Litinin a mahaifarsa da ke Daura ta jihar Katsina. Tuni 'yan siyasa da malamai, manyan shugabannin ƙasar ke nuna alhini bisa rasuwar marigayin. Gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda ya tabbatar da cewar za su karɓi gawar marigayin a Katsina, daga bisani kuwa a wuce da shi Daura mahaifarsa inda za a yi masa jana'iza. Ko da cewar bai bayyana ainihin lokacin da za a yi masa jana'izar ba, amma ya ce ana sa ran za a yi jana'izar tasa a yau Litinin a binne shi. Marigayi Muhammadu Buhari ya shafe tsawon shekaru 8 yana mulkin Najeriya bayan mulkar da ya yi mata a lokacin yana soja. Tawagar shugaban ƙasa ta isa birnin London domin rakiyar gawar marigayi Muhammadu Buhari da ya rasu jiya Lahadi. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da sauran tawagar ne suka isa birnin a yau Litinin. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya umarci mataimakin da ya jagoranci tawagar domin rakiyar marigayi zuwa Najeriya. Tawagar ta samu tarba daga ministan harkokin ƙasashen waje Muhammad Tugar da gwamnan jihar Borno Babagana Zulum. Za su yi rakiyar tsohon shugaban ƙasar zuwa Najeriya inda ake sa ran yi masa jana'iza a mahaifarsa ta Daura a jihar Katsina. Marigayi Muhammadu Buhari ya rasu ranar Lahadi 13 ga watan Yuli shekarar 2025 a birnin London bayan fama da jinya da ya yi. Tsohon shugaban ƙasar ya shugabanci Najeriya tsawon shekaru 8 daga shekarar 2015 zuwa 2023, ya kuma mulki Najeriya a lokacin yana soja daga watan Janairun 1985 zuwa Agustan 1900 wato alif ya kuma mulki Najeriya a lokacin yana soja daga watan Janairun 1984 zuwa Agustan 1985. Gwamnatin jihar Katsina ta bayar da hutu a yau Litinin domin alhinin rasuwar marigayi Muhammadu Buhari, tsohon shugaban Najeriya. Sakataren gwamnatin jihar Abdullahi Garba Faskari ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi da yamma. A cewar sanarwar, gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ne ya bayar da umarnin domin baiwa al'umma damar yi wa tsohon shugaban addu'a da kuma girmama shi, wato girmamawa a gare shi. Gwamnan jihar ya kuma aike da saƙon ta'aziyya ga iyalai da 'yan uwan marigayin wanda ya ce ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimtawa ƙasa. Sannan ya buƙaci al'umma da su sanya shi cikin addu'o'i domin dacewa da rahamar Allah. Ana sa ran za a yi jana'izar sa yau Litinin a mahaifarsa da ke Daura ta jihar Katsina.
Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Dokoki ta Najeriya ta bayar da hutu tare da tsayar da dukkanin ayyukanta tsawon mako guda bisa alhinin rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Sanarwar da wato ta haɗin gwiwa da majalisar suka sanya wa hannu sun sanar da cewar za su dawo bakin aiki a ranar 22 ga watan Yuli da muke ciki. Amina Abdulrahman Hassan na da ci gaban labarin.
Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗage zamanta har zuwa ranar 22 ga watan Yuli da muke ciki domin alhini ga rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Magatakardar majalisa Komoru Ogunlana ne ya sanar da hakan a wata sanarwa da ya sanyawa hannu yau Litinin. A cewarsa, majalisar ta dakatar da duk wani zama har tsawon mako guda domin yin alhinin rashin tsohon shugaban ƙasar. Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai ne suka ba da sanarwar ɗage zaman tsawon kwanaki. Sannan sanarwar ta umarci dukkan mambobin majalisar da su shirya domin halartar jana'izar tsohon shugaban ƙasar. Marigayi Muhammadu Buhari ya rasu a birnin London jiya Lahadi bayan ya sha fama da jinya. Sanarwar ta ce za a ci gaba da tunawa da Shugaba Muhammadu Buhari bisa sadaukarwarsa ga ƙasa da kuma nuna dattako. Amina Abdulrahman Hassan, labaran Matashiya.
A nan kuma kakakin Majalisar Dattawan Najeriya ya ce ana samun ci gaba a ɓangaren tsaro da kuma bunƙasar tattalin arziki a Najeriya. Sanata Yemi Adaramodu, mai magana da yawun Majalisar Dattawa, ya ce matsalar tsaro a Najeriya na raguwa kuma tattalin arziki ya fara farfaɗowa. Sanatan ya kuma yaba da ƙoƙarin da sojoji ke yi wajen yaƙi da 'yan bindiga da 'yan ta'adda a Najeriya. Ya ƙara da cewa satar mutane ta ragu domin a baya mutane ba sa iya bacci saboda tsoro, amma a halin yanzu abubuwa sun ɗan ragu, sai dai waɗanda za su sa siyasa ne ba za su bayyana haka ba. A ɓangaren tattalin arziki kuwa, Adaramodu ya ce ana samun ci gaba kamar ƙarin fitar da kayayyaki sama da shigowa da su kamar yadda aka saba yi a baya. Ya kuma bayyana cewar an biya wasu manyan basuka da ake bin Najeriya, sai dai ya gamsu cewar Mutane ba su fara ganin sauyin tattalin arzikin ba tukunna. Ya ce wato yanzu gwamnati ba ta ciyo bashi sai don yin ayyuka masu muhimmanci. Adaramodu ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri kafin su fara sharɓar romon wato tattalin arzikin ƙasar. A nan kuma majalisar wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Legas ta tabbatar da cewar jam'iyyar APC ita ce ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da mafi rinjayen wato kansiloli a jihar. An gudanar da zaɓen ne a ranar Asabar, wanda jam'iyyar APC ta lashe mafi yawan kujeru na kansiloli tare da lashe zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi baki ɗaya na jihar. Hukumar zaɓen mai zaman kanta a jihar Legas ta bayyana sakamakon jiya Lahadi, inda ta ce jam'iyya mai mulki ce ta lashe zaɓen a dukkanin ƙananan hukumomin, sai dai jam'iyyar PDP ta samu nasara a mazaɓar da ke Yaba, inda ɗan takarar Babatunde Dosunmu ya doke ɗan takarar jam'iyyar APC. Dosunmu, wanda tsohon ɗan jam'iyyar APC ne, ya koma jam'iyyar wato PDP gabanin zaɓen. Hukumar zaɓe ta jihar Legas ta bayyana zaɓukan da aka gudanar cikin kwanciyar hankali, duk da cewar an samu rashin fitowar masu kaɗa ƙuri'a da kuma rashin bin ƙa'idojin a wasu wuraren. Ana sa ran za a rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin a watan da muke ciki. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da kuma Amina Abdurrahman Hassan. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, nake mana fata alkhairi da fatan Allah ya jiƙan magabatanmu.